Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da arzikin sake kasancewa ta cikin shirin Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa shiri ne da hukumar gudanarwa ta Tozali TV International da ke birnin tarayya Abuja, ƙarƙashin jagoranci sahalewar Maimuna Waya Abubakar da take sanya idanu wajen kammaluwar shirin. Shiri ne da ke tattaunawa da matasa waɗanda suka ci gaba da kuma masu gaɓar ci gaba, waɗanda suke faɗi tashi domin ganin cewa rayuwar matasa ta ingantu, domin jin irin faɗi tashi da gwagwarmayar da suka sha kafin su kai wannan gaci. Kana kuma domin ya zama izina kuma matashiya ga matasa da suke tasowa, domin su ga cewa ba a zama wane sai an biyo ta hanyar da ta dace. Kamar kowane mako, mukan gayyato matasa 'yan gwagwarmaya, 'yan kasuwa, wani ɓangaren har ma da 'yan siyasa, domin ku ji irin tarin ilimi da suke tafe da shi da kuma irin gwagwarmaya da suka sha a rayuwarsu. Kamar kowane mako, sunana Abdullahi Muhammad Rurum ta cikin shirin Zauren Matasa, a dakace mu. To jama'a, barkanmu da dawowa. Idan mun tsunduma cikin shirin ka'in da na'in, a daidai wannan mako mun yi nasarar samo wani baƙo na musamman, wato kamar Yusuf Rabi'u Abdullahi, wanda aka fi sani da Cakare, kuma mai sana'a ne, wato sana'ar walda, wanda tana ɗaya daga cikin sana'o'i da a yanzu matasa suke faɗi tashi da kuma samun kuɗaɗe masu nauyi a kansu, wanda kuma zan miƙa abin magana na gare shi domin ku ji. Yusuf, barkanmu da shigowa cikin wani shirin.
Barka dai, sannu.
Kamar yadda muka saba, a gaba ta farko mukan ji tarihin mutum, cikakken sunansa, unguwa, bugun tarihin rayuwar karatu, domin al'umma su amfana da kuma su san waye Yusuf da ake magana a yanzu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai ni sunana Yusuf Rabiu Abdullahi, wanda aka fi sani da Cakare. An haife ni ne a unguwar Sharaɗa, Gindin Garu, wanda na taso a nan Sharaɗa, na yi makarantar firamare ɗina, na yi makarantar sakandare ɗita, wanda daga nan bayan na gama sakandare na je na yi attending ɗin makaranta, na je na FCE, wanda bayan na kammala yanzu ina Northwest University, wanda wannan shekarar ita ma na kammala karatu. Sannan kuma ni mutum ne ma'aboci neman kuɗi da kuma neman ilimi.
Na'am, to da fatan dai masu kallon mu kun dai ji tun daga matashiyar farko cewar Yusuf Abdullahi, Yusuf Rabi'u Abdullahi, wato Cakare, ɗan gwagwarmaya muka ɗauko. Kamar yadda muka saba, a gaba ta farko mukan ji irin a bayan ka shiga jami'a, kan na ce Yusuf wane karatu ya yi a yanzu kuma har ya koma ɓangaren walda, wanda ana ganin cewa wani ni na karanci ɓangaren, mu ɗauka na karanci anatomy ko na karanci physiology ko kuma na karanci radiography ko kuma na karanci law, ba zan yi wani abin da bai daidai da wannan karatun nawa.
To, ni dai da farko dai na fara sana'a ne tun kafin ma na fara shiga jami'a. Wanda da farko na fara yin sana'ar gidan ruwa. Akwai wani gidan ruwa da aka yi shi a nan unguwarmu, sunan gidan ruwan ma yanzu baya aiki da Shamira Table Water. To a lokacin abokanai ne, saboda duba da suna ganin suna tafiya suna zuwa su nemi kuɗi, ni kuma a lokacin ban rasa komai ba wanda zan nemi kuɗin, amma ganin abokanai na suna zuwa su nemi kuɗi har su samu su sai JC, wanda kuma a gida za a gani yaro yana buƙatar ya sai abu saboda iyaye, sai a ga cewa wannan abu ne na wasa, in dai ba na karatu ba ne ba za a gani. To kuma mu muna so kawai abin da yake kai mu sai JC ɗin nan. Na fara zuwa gidan ruwan nan lokacin muna ɗora ruwa kwandala kwandala, duk leda ɗaya kwandala kwandala. To bayan haka muna zuwa muna zuwa, daga baya mai gidanmu ya gani ya ce a'a, shi fa ya fi so ne karatu, in daina zuwa wannan gidan ruwa. To a lokacin na mai da hankali na akan makarantar sakandare da islamiyya. Bayan na gama secondary school, sai kuma mai gidanmu sai ya ga to ai me ya kamata a yi a samo wa da yaro wanda zai gan cewa ya taimaka kansa na sana'a ko wasu abubuwa kafin na fara zuwa FCE. To a lokacin an kai ni wannan gareji, wanda na je gareji na fara aiki na inji. To bayan an fara injin nan, sai na ga irin harka ce ta irin ƙazanta, kullum kayana zai kasance irin da datti. Sannan kuma a lokacin ganganiya akwai 'yan mata.
Wanda za a ce bakanike ne wa da kaza, dariya da wasu irin mocking ɗin mutane da ake da wannan abubuwa. To a lokacin sai na ce ni ba na so, na fi son a kai ni ɓangaren fenti. To a lokacin tunda mai gidanmu yana da mutane a wajen, sai ya karɓi abin na, tunda shi ai burin nasa in ke zuwa wajen sana'a kan na bi yaran ɓata gari waɗanda za su ke zuwa irin shaye-shaye ko wasu abubuwa. Ya san cewa ɗansa idan ya tashi da safe ga inda zai, yawwa, ga inda zai ci.
Ya san ina
To a lokacin sai aka maida ni wajen fentin. Ina yin fentin nan again dai sai na ƙara kai ƙorafi, ni wallahi fa hannuna duk kanta yake yi saboda irin goga motan nan da ake yin, an shafa budufula, sannan a yi smooth, a yi wani waye, hannuna kaza yake, sannan kafata ma ta fara cin ruwa. Sai na ƙara samun nasa, sai na ɗan daina ma zuwa kasuwancin kwana 2. Idan aka ce aka tura ni kasuwancin, kawai sai in tafi wani gidan mu je mu zauna muna game. Da ya gano abin sai ya ce to me zai yi wa rayuwata don a gana amfana? Sai aka da ni kusa da gida, inda da akwai wani kuma shi ma kuma kamar ɗan uwa yake, wanda shine oga na Allah. Sai aka kawo ni wajensa, aka ce in dawo wajensa na koyi walda. To a lokacin gaskiya na samu ƙalubale sosai. Amma ƙalubalen ba da ni mai gidan ba, da mutanen unguwa. Sannan kuma da akwai wata makaranta Abdullahi Bayero, wanda kusan zan iya cewa duk 'yan matan namu a lokacin a nan suke. Saboda a lokacin da akwai yarinyar da makociyarmu ma da ta ji an ce ai Cakare walda yake, direct ta kyalkyale da dariya, saboda ana underrating din ita sana'ar walda. Za a gani yanayin mata, ko idan aka ce mata saurayi, saurayinta mai walda ne, sai ga an yi dariya, an yi wasu abubuwa wanda aka har yanzu yana iya faruwa saboda rashin sanin sana'ar da ya muhimmancinta da kuma kuɗin da yake ciki. Saboda kawai suna yi wa wannan sana'a kallo ne a bisa yanayin jikin masu kayan da suke yi, yanayin jikin kayanka, yanayin sana'arka. Sannan kuma za ka gani mostly ɗin masu walda yanzu kusan sai yanzu ne da suke irin ɗan fara ɗin packaging ɗin ride ɗin na hawa manyan motoci, hawa kaza, amma za ka gani mostly sun fi hawa mashina. Sannan ko da yaushe kayan su za a gan su ba sa saka kaya masu tsafta da wasu abubuwa. To shi yasa za ga yara ba kamar irin a ce ɗan kasuwa. A misali in aka ce wani ɗan kasuwa ne, kullum zai fita ne Kayansa fes fes, sannan kuma me zai dawo ɗan iPhone ɗin nan zai riƙe.
Fes fes.
Shi kuma mai walda fa?
Ya ɗan packaging ne.
Yawwa, shi kuma mai walda fa, yanzu nan za a ganka da kayanka datti, in ba an jima ba ko waɗanda ba sani ba sai ga ma ana cewa nan fa muka ganka da kayanka fa duk da ne da ne, duk da fa kaza da kaza, an yi wanka, an yi kaza da an je an yi da omo, an yi wasu abubuwa. To wannan abun a lokacin yanayin yadda suke yin magana din, abokanai ma cewa suke na taso ma ɗan birnin Kano, gidanmu mai gidanmu yana da kaza, amma na je ina harkar sana'a walda kaza da kaza. To wanda su ɗin da ake magana, wasu ma yanzu ɗin idan suna da abu mu suke tambaya mu basu. Da mun tsaya mun biye musu, kaga da a yanzu ba za mu kawo wannan matakin ba.
Kamar yadda aka saba, duk da rayuwa ba ta rabuwa da ƙalubale, gwagwarmaya kala daban-daban. A farko ka faɗi cewa ka fara sana'ar fenti, sana'ar wato injiniyanci, makaniki, sannan daga nan ka tsallake ka dawo sana'ar walda. Duk domin cewa kana gudun wasu avoiding wasu issue da za a ce yau gashi kayanka ko kuma ya taɓa ma wata lafiya. Amma idan ka kalli cewa duk matashi yana fuskantar wannan ƙalubale a lokacin yana matsakaicin shekaru, gani yake duk sana'ar da zai, in dai ba ta zai zama face face ba, ba zai yi ta ba.
Eh, tabbas kuwa.
A wannan lokaci me wani ƙarfin gwiwa ka samu a zuciyarka har ka yarda cewa sana'ar waldan nan ba da wancan mocking ɗin da za a yi maka ba zai zama maka matsala ba, kana so ka gina rayuwarka ne?
Eh, to a lokacin gaskiya ka san duk wanda yake tare da manya kuma yana jin maganar iyayensa, kuma sannan wanda kake tare da su ɗin suna baka shawara. Na farko, har ga Allah, ajiye waɗannan batun dariyar da wasu abubuwa ne a gefe. Tunda na ce walda nake so zan yi sana'a walda, kuma sannan mai gidan nawa zai taimaka mu. To shi yasa duk wasu abubuwa da abokanai da maganganun da za a faɗa game da ita wannan sana'ar walda ɗin, ba wai ina da damar da cewa a lokacin zan iya zuwa ne wata sana'ar, amma me na haƙura ne wannan sana'a saboda ta kasance mun a kusa da gida take. Sannan kuma akwai wani shagon mai gidanmu wanda duk abin da nake buƙata, shago ne na provision, duk abin da nake buƙata idan na tashi daga wajen aikin, idan na je shagon, eh, na tashi, mai gida zai ce to a bani kaza, a bani kaza, duk wasu abubuwa. Sannan kuma ina zaune duk mutane abokanai na da wasu abubuwa, in sun je sun dawo din ne, kowa duk wanda ya zo zai gani a wajen. Saboda a lokacin unguwarmu mun taso ne da wani abu da yara ɗabi'a su ta irin kamar misali a ce shaye-shaye. To akwai shaye-shaye, za a gani kusan duk abokanai na wanda muke tare da su na jikina, kowa yana da sana'a. Ɗaya yana yin harkar fenti, na biyu ɗaya yana yin harkar a daidaita sahu, Na uku, ɗaya shi kuma shago yake zuwa kasuwa. To ni me yasa ba zan yi wa kaina karatun ta nutsu ba, na ga na samu wani abun da nake dan na taimaka kaina? To shi yasa duk wasu ɓangaren 'yan mata da wasu abun da za a ce duk na rufe ido na kawai na haƙura a kansa.
Ba kowane matashi ne yake tunanin cewa abokaina suna sana'a, dan ba zan kallace su saboda gidan suna da kuɗi, ba zan ba.
Eh, tabbas ko haka ne. Ni a lokacin abin da yasa na duba, akwai abubuwan da zaka ga idan shi mahaifi, idan mahaifinku ba irin mutum ne mai son yin harkar wasanni ba ko wasu abubuwa, dole wani abu idan ka kai masa motion kana so a yi maka, to dole in ya duba ya lissafa ya ga wannan abun kai shirme ne, ba zai ba. To kai kuma akan kanka ya za ka samu wannan abu? Me zai baka kuɗi ka samu wannan abu? Dole ne sai kana da sana'a. In baka da sana'a, lokacin ina jin akwai wata waya da aka yi amfani da ita irin 2700. Wayan nan, yawwa.
Nokia.
Nokia. To a lokacin ana yin wata game ce, ina jin first 2013 to 2011. To kusan duk abokanai da muke da su lokacin wayar bata fi 2,500 ba ana siya, sannan kuma ana multiplayer ta game din. Saboda ni ma abocin wasa ne. To a lokacin bani da kuɗin da zan siya wannan wayar. Sannan kuma idan ni dan tambaya a gida na ce musu ina so a sai min kaza, cewa za a yi me za a yi, ai game zai yi abun shirme ne ko wasu abubuwa, don haka ba za ma ka yi ba, ba za a siya ba. To amma me sai na samu wajen sana'a da nake zuwa, ₦50, ₦100, 200 da ake ba mu, da ita muke tattarawa muke akinta, sannan mu haɗa kuɗin nan mu tara mu je mu siya wannan abu. Wanda kuma idan mun siya a gida an gani, za a yi faɗa ne a ce kan mu ƙara. Ka gani, shi yasa.
To masu kallon mu, kuna da jin tattauna mu da Comrade wato Yusuf Rabi Abdullahi, wanda aka fi sani da Cakare, wanda muke tattauna akan gwagwarmayar rayuwa da kuma irin faɗi tashi da isha na rayuwarsa. Yusuf, amma har yanzu masu kallon mu ba su san cewa wani course ɗin ka karanta a ɓangaren karatunka daga diploma har zuwa daga NCE har zuwa jami'a ba.
Eh to, a makarantar FCE na fara na karanci biochemistry, wanda kusan ba shi ma na nema ba. To amma yanayin yadda suka duba requirement ɗina na SSCE ɗina, sai aka tura ni course ɗin. A lokacin gaskiya ni abin da na shiga, na shiga ne a lokacin FCE irin kawai zan yi ta ne, irin ba ni da wani option.
Kawai every choice da ya zo kawai za ka yi.
Shine to a lokacin na nemi BUK ban samu ba. Na yi JAMB na faɗi, na haƙura, na ƙara yin JAMB ɗin dai, still dai na je na yi first UTME. To a lokacin makin ɗina bai kai ba. To sai aka ga cewa to zaman da nake ina jiran NECO ɗin, ina jiran makarantar ne, me ya kamata mutum ya yi? Sai na ce to zan fara FCE. Sai aka ce wani course? Na ce PHE. To da na je kuma wajen screening a lokacin sai aka canja mun, sai aka bani biochemistry. To a lokacin na karɓi course ɗin, na yi, na karanci biochemistry a FCE. Na gama 2018. Bayan na gama sai na dawo gida. Still dai sai na ƙara neman wannan. Shi ka san abin da mutum ƙudurinsa da yake so ba zai daina ba.
yake so
Sai na ƙara yin JAMB again. Bayan na yi JAMB sai na nemi BUK. Still dai da na nemi BUK ɗin aka yi first UTME ɗin, ba ni da sa'a. Na ƙara cin score mark, wanda score mark ɗin da na ci kaɗan ne da ban samu gurbin karatu ba.
Ya ya down.
Sai na nemi wata shawara aboki, sai yake ce min to me zai hana ka nemi Northwest University? Sai na ce a'a, Northwest University kuma? Sai ya ce eh, ai haƙuri za ka yi ka nema. To kuma cikin ikon Allah ina nema ɗin, bayan ne nema sai suka bani chemistry. Da suka bani chemistry na je na shiga na karatu, yanzu kusan alhamdulillah na kammala.
Da level 2 ka suka baka ko level 1?
A da level 1, daga level 1 fresh na fara.
Sanin kowa ne duk lokacin da mutum ya shiga jami'a yana fuskantar wasu ƙalubale. To amma kuma duk da ka zama ɗan boko ne ɗan sauransu da ake ganin cewa a baya ka ajiye wasu kasuwanci saboda mocking da 'yan mata suke maka. To amma idan mun kalli jami'ar Northwest da ka shiga, jami'a ce da take da 'yan mata kyawawa da ake kullum kuke faɗa, wanda ni ban san da wannan issue ɗin ba. To amma yadda kuke faɗa kullum ana cewa jami'a ce take tara 'yan birni wayayyu kyawawan 'yan mata. Yaya ka iya engage ɗin kanka wajen guje wannan ƙalubalen nasu domin ka samu nasara a Northwest?
To alhamdulillah, lokacin da na shiga jami'a ina tunanin cewa akwai maturity a tare da ni. Ba kamar zan iya cewa lokacin irin ƙuruciya lokacin da na yi FCE. Sannan kuma na shiga jami'a ne ran da na fara shiga, ranar da za ka yi screening. Akwai wasu abokanai na wanda muke tare da su. A lokacin mun je screening mun taru ba mu samu ba, sai lokacin sallah yayi. Sai nake ce musu ya kamata mu je mu yi sallah. To a lokacin na sa irin hula taɓa ni ka ji hadisin nan, ga gemu na, kusan zan in ma a yaran ma muka ɗan kalli juna na girme su. To da aka je sai suka ce mun ai Ustaz, bismillah kai mana sallah.
To suna faɗa ɗin zan juyo na ce musu ai ni ba Ustaz ba ne ba, kawai na ga sahu ma tuni har ya jeru kuma ni ne a gaba. Na samu muka yi sallah, bayan mun yi sallah a lokacin wasu daga cikinsu muka yi canjin ɗin contact da number, suka tambaye ni a wane department nake, na ce mai ai kaza nake, sai ya ce ni ma kaza nake. Ai ranar kaza za a fara lecture. To ana shigowa kawai ɗaya na shigo ajin kawai sai ya ce Ustaz, kawai gaba ɗaya wanda suke kawai kowa sai ya kama suna. To tunda aka zo kusan sunan Ustaz ɗin ya bi ni, wanda tun dama unguwa wasu daga ciki suna iya kira na da wannan sunan. Sannan kuma gwagwarmaya batun 'yan mata da wasu abubuwa, na yi makarantar islamiyya, na yi koyar a makarantar dare, sannan duk wasu 'yan mata da wasu abubuwa duk na iya handling ɗinsu. Sannan kuma da na shiga ni jami'a, gaskiya batun soyayya, wannan sunan da aka bani na tsaya na yi maintaining ɗinsa. Na tsaya na yi maintaining ɗinsa.
Ka riƙe shanu biyu saboda kar ka guje.
A, na riƙe Yawwa.
Ka tashi daga Ustaz ka koma wani komo.
Yawwa, to a lokacin gaskiya na yi maintaining ɗin wannan sunan, wanda kusan har na gama ɗin mutane suna da wani batun wai ɓangaren soyayya ko wasu abubuwa, zan iya cewa bani da wata crush da nake ganin wai a ajin wai ga budurwata ko wadda na je na ce ina son ta ko a makarantar jami'a ɗin, gaskiya babu ita. Har na gama karatuna.
Zuwa lokacin.
Zuwa wannan lokacin.
A baya ka faɗa ka ce kana fuskantar ƙalubale ne da ake ganin cewa mata sun fi son su ga mutum ɗan gaye, ɗan boko, wanda za su gan shi fes fes, tsaf tsaf, ko da babu kuɗi a jikinsa.
Tabbas kuwa.
Kai kuma baka yi amfani da wannan, ya ake ce mai, wannan behave ɗin ka ce ka bari ka ɗan yi don ka burge sahibarka ba saboda tana son haka?
Eh to, ka san a lokacin da mutum yake soyayya, yayin da budurwarka take son ka kuma ta nuna cewa ta yi accepting ɗin sana'arka da komai, to duk wasu 'yan mata da za su zo su yi magana akan sana'arka ko wani abubuwa ko dariya ko wasu abubuwa, in dai har wannan yarinyar da kake so tana son ka, to ba za ka taɓa kallon wata ba. A matsayin wannan misali, kamar misali a ce wata 'yan mata dan mace ta faɗi magana akan sana'ata ko wasu abubuwa, to budurwata tana sona, me zai sa na damu? To a lokacin ina soyayya da wata yarinya ne wanda lokacin ta bani gaskiya ƙwarin gwiwa na ganin cewa ita wannan sana'ar tawa da nake ita ta fi so. Sannan kuma wannan ta ƙarfafa mun gwiwa. To shi yasa duk a lokacin wasu 'yan mata ko wasu abokanai da za su ke yin magana, tunda kowace sana'a tana da irin waɗannan abubuwa. Yanzu misali idan ka ɗau irin masu sana'ar, misali mai ake ce musu na wannan ɗan bani example tunda na san kai ma comrade ne ai.
Ai sana'ar kamar sana'ar fenti.
Yawwa, kaga sana'ar fenti ita ma sana'a ce, amma me mata ba su fi ganin wannan sana'a ba. Saboda za ka gani mace sana'o'in da 'yan mata suka fi so, na ɗaya a ce mata irin kana harkar furnitures. Ka san me? Su ne abin da ta saba gani. Kayan ɗaki, kayan waye, kuma yana burge su waɗannan abubuwa. Sannan aka ce matsalar fenti, su duk wani abu da ya kasance irin decoration ne wanda za su gani, to suna son wannan mai sana'a ɗin.
Saboda za su ga ya ƙayatar da su.
Yawwa, ya ƙayatar da su. But amma irin masu sana'a irin ta ƙarfi ko wasu abubuwa, kawai suna ganin su ne a matsayin 'yan wahala.
Kai kuma wani abu bai baka ƙarfin gwiwar sai ka burge budurwarka ba?
A ni a lokacin ai bana wani buƙatar burgewa. In dai kina so na, ina son ki, na gaya miki sana'ata, kin yarda da cewa sana'ar tawa za ki so ne za mu yi kaza ɗin. In dai har ma duk macen ma da bata yarda da sana'arka ba, ta nuna ma doubting akan sana'arka, to wannan yana daga cikin ma kawai ka rabu da ita, ni abin da zan ba da shawara.
Wanne sirri ne a cikin sana'ar walda da kullum za ka tururuwan al'umma suna shigarta?
Eh to, ita sana'ar walda gaskiya tana da wani sirri ne, saboda akwai sirrin da yake cikinta, akwai samu, akwai riba. Sannan kuma sana'a ce nan ɗan ƙanƙanin abu za ka yi ka samu kuɗi. Ka gani ita sana'ar walda, ka gani na farko ita babu ma zan iya cewa komai nata da kake ganin kuɗi ne. Yanzu misali zan karɓi aiki, za a bani kwangila irin cut out ɗin nan, ɗan ƙarafunan nan, wasu abubuwa, idan ka tara su daga ƙarshe ka fito da su za ka siyar da su. Ka gani sana'a ce wacce akwai sirri sosai a cikinta, duk wanda suke yi sun santa. Sannan kuma za ka gani yanzu misali zan iya baka example, idan ka shiga kasuwar Sharaɗa. Zan iya cewa yanzu kasuwar Sharaɗa ma ba za ka iya ma cewa kawai za ka ce kasuwar 'yan walda.
To me yasa?
Saboda me sun mamaye kasuwar ne, saboda sana'a ita ce wadda take ci yanzu a kusan kasuwar Sharaɗa. Za ka gani da akwai 'yan kayan miya ɗaya, da akwai 'yan katako, da akwai masu tumakai da wasu abubuwa. Amma sana'ar kasuwa ɗin in ka shiga ka ce kawai 'yan walda, saboda duk su ne masu kuɗin kasuwa.
Sana'ar walda a baya akwai matasa suna ganin cewa sana'a ce da take da ƙalubale, kama daga duk sa'ilin da mutum ya fara yana iya rasa wani abu na jikinsa, kama daga lafiya saboda haske da ke fama da shi a ido. Wannan duk bai baka rashin ƙarfin gwiwa ba?
Eh to, a lokacin da nake walda na samu matsala ne ta kamar misali Ido, misali matsalar ido. Saboda a lokacin da nake aiki da shi, akwai wani abu mai garandi da ake guga da shi.
Ake guga.
Yauwa, to wannan abubuwan nan ɗan ɓalle-ɓallen nan ya faɗa min ido. A lokacin da ya faɗa min ido, gaskiya na ji jigata. Wanda a lokacin har na ji ma cewa kamar na haƙura da wannan walda ɗin. To a lokacin na je asibiti, da na je asibitin Murtala aka kai ni wajen minor theater, inda a nan na shiga na samu aka cire min wannan abun da yake cikin idona. Bayan na warke, na yi niyyar dama kawai ma ni na ma haƙura ma da walda ɗin. To amma kuma kawai sai ran da na kasance bani da kuɗi.
Sai ka dawo.
Yauwa, sai wani maƙocinmu sai yake kira na, sai ya ce da Allah ƙofarsa ta karye, da Allah in zo in masa walda. Sai nake ce masa ni yanzu ba zan iya ce masa direct ba zan ba ne ba. To amma me, sai na bashi wani uzurin da kawai ba zan iya gaya mai fito direct ba saboda yana da girma. Sai na ce mai kaza, sai ya ce da Allah in je in yi sauri in ɗauko in masa. Sai na ɗauko masa, ina yin masa ɗin sai na faɗi kuɗi irin wanda kuɗin da ban taɓa expecting ma zai iya bani ba. Sai na ce mai kuɗin ka kaza ne, sai ya ce to na gode gashi. To tunda wannan kuɗin da na ɗan samu ya ɗan shigo ma a lokacin na ɗan samu wannan abubuwan.
Ya shigo ma
Kawai washe gari kuwa kawai sai na fita. Na ma manta da wannan abin da ya faru, na ce na daina ko wasu abubuwa. Ana iya samun kowace sana'a ana samun ƙalubale.
Idan mun kalla, wani buri kake da shi a rayuwarka ta harkar sana'arka ta walda a yanzu kake burin ka cin masa, kama kamar idan kake ganin cewa ka kai wannan limit ɗin, ka kai maƙura a harkar walda?
Eh to, burina da nake da shi akan walda, a ce na faɗaɗa kamfani na. Wanda kamfani ka faɗaɗa shi, saboda yanzu za ka gani abubuwan rayuwa, yanayin abun da kake samu, tun da akwai ɗawainiyar gida, ɗawainiyar iyali, 'yan uwa da wasu abubuwa. Abin da kake samu ɗin da sai dai in dai ka iya musu buƙatu. Sannan ni ina buƙatar yau burina a ce na buɗe kamfani babba waɗanda za a ke yin misali kamar a ce ana fitar da gyata-gyatai zuwa wani ƙasashen, irin kamar misali irin ƙasashen da muke kusa da su. Za ka iya tura musu kaya ka siya da wasu abubuwa, sannan kuma kake samun ka samu injiniyoyi a hannunka. Tunda misali injiniyoyin da muke da su ba su da yawa, amma yayin da aka ce ka samu babban injiniya wanda ya ja ka a jiki, ka san ko da yaushe shi yana irin aiki manya-manya aiki, to za ka samu kuɗaɗe sosai.
Ka taɓa shiga wasu ƙungiyoyi na harkokin na rayuwar matasa wanda ake ganin cewa duk matashi idan ya taso zai gina, zai shiga wata ƙungiya ta union domin ganin cewa rayuwarsa ta inganta?
Eh to, gaskiya ni kamar yadda ka ji sunana tun a farko, Comrade. Ni mutum ne ɗan gwagwarmaya, sannan kuma na taso ne na shiga ƙungiyoyi da dama. Wanda misali har yanzu ni ne Sakatare Janar, Assistant Secretary General da ke ƙungiyar Sharaɗa Student Association, wanda aka fi sani da SHASA. Kusan zan iya cewa wannan ita ce tenuwa ta biyu. Wancan last tenuwa na fito a sport director a lokacin wannan president Comrade Musa. To yanzu akwai sabon president ɗin da muke da shi, sunansa Abdulsamad Isa Ado, wanda kusan ni ne sakatare janar ɗinsa na ƙungiya. Saboda ni gaskiya abin da nake so a rayuwata, ina so na gani irin kamar misali a ce less privilege da kuma orphans da kuma disabilities. Ta yaya za a yi na ga sun samu karatu?
Ka yi growing ɗinsu.
Yauwa, na yi growing ɗinsu. Ta yaya za su yi achievement ɗin rayuwarsu? To ita kuma wannan ƙungiya ta alaƙa ne akan duk wani rayuwar ɗalibai da ke garin Sharaɗa. Yaran da misali kamar marayu, ba su da halin yadda za su kai kansu makaranta saboda wasu abubuwa. To mu muna shiga mu binciko su, mu ɗauko su mu sa su a makaranta. Idan sana'a ce ma mutum ma ba shi da ita ya zo yana nema, za mu iya nema irin kamar yara a zuwa irin kamar skills da za a yi musu, entrepreneur, wasu abu, koya sana'o'i, koya wasu abubuwa. To gaskiya na ta'allaka ne akan wannan abubuwa. Shi yasa.
Zuwa yanzu, waye abin koyinka a rayuwarka ta kasuwancin walda da kake zuwa yanzu?
Eh to, gaskiya abin koyi na a kasuwar da wannan harkar kasuwancin mu shine bai wuce ogana ba. Wanda ka san zan iya cewa kusan tun da na taso shi ya jawo ni, ya koya min sana'an nan. Saboda duk wani abu da nake gani ko nake duba a kansa shi nake. Saboda yanayin me za ka ga wani ogan za ka ji an ce ba shi da alƙawari. Ka san mu masu walda da kake ganin ba mu da alƙawari wasu daga cikin. To amma gaskiya yanayin shi ogana ba abin da yake avoiding irin ya gani cewa an zo an same shi ma da laifin rashin cika alƙawari. To shi yasa kullum maganar da yake mana faɗa akan cewa ya za mu customer mu ya kasance muna cika alƙawari. Saboda shi alƙawari da kake gani, mutum ne zai kira bilkirori ya ce za a zo a yi aiki, an kwaɓa siminti, za a kawo kaza. Kawai mai walda sai ya kashe wayarsa. Ga birkila an yi, ya kwaɓa siminti, ya yi kaza. Gashi kuma ana jiran ka Ka kawo. Ka kawo abu baka kawo ba, sai a zo ma abin da ma aka yi ma baka yi ba, gaba ɗaya ma baka yi ba. Me yafi wannan baƙin ciki? To shi yasa ni gaskiya ina jan hankalin mu masu walda akan gaskiya mu riƙe alƙawari, mu riƙe alƙawari, saboda wannan jirgin da ake yi, mutum ya baka kuɗi ka cinye, ka zo ka ha'ince shi. Kun yi da shi za ka yi mai aiki, kamar misali za ka sa mai baƙin abu, sai kai kawai ka nuna fitarka, kawai ka zo ka sa masa abu cana da wasu abubuwa. Bayan shekara ɗaya biyu mutum ƙofar banɗaki ta ragargaje, ƙofa ta karye, kuma mutum ya ji duk gaba ɗaya haushin ma gidan ma ya zame shi. Za a gani in ka shiga irin sababbin unguwanni, za a gani duk abu ake musu aiki na 'yan kwangila. Mutum ka ga ƙofar gidansa, gate ɗinsa duk yayi tsatsa, ya ragargaje, abu ba kyan gani. Banɗaki kowane gida yanzu in ka shiga duk gidajenmu na talaka, za a gani banɗaki gaba ɗaya ya ragargaje, ya yi abubuwa. Za a gani wani lokacin ma abun ma yana iya jawo yara, kamar yanzu kusan wani yaro da na gani yankewa ya da wannan ɗin banɗaki. Ƙofar banɗaki ya yanke, wanda abun tetanus ta kama shi, yaron ya sha wahala sosai. Da a ce babu irin tsawon lokaci da yaron zai iya salwatar da rayuwarsa. To ya kamata a ce mutanenmu masu aikinmu da akan wannan sana'a tamu ɗin na a ɗan an kilta ta da Allah. Mutane kuma ku daina bin sauƙi, wani sauƙin ba shi da amfani. Sai ga mutum ya zo ya baka kuɗi ya ce kawai kai dai kai masa ma anyhow ko ya za shi, in dai an kalle ta an ce ƙofa ce, wannan ƙofa ce, kawai kai masa.
Ruwan kashe gobara masu.
Yawa, ruwan kashe gobara. To irin wannan ba shi da amfani.
To masu kallon mu, duka duka aka ce laifin daɗi karewa. Iyaka abin da ya sauka kenan ta cikin shirin Zauren Matasa da muka kasance kimanin rabin sa'a da ku. Muna tattaunawa da kamar Yusuf Ibrahim Abdullahi, wanda aka fi sani da Cakare, ɗan wato kasuwa da ke kasuwancin walda a nan jihar Kano. Wanda kuma Yusuf, a yi sallama da masu sauraro.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Muna godiya da wannan lokaci da kuka bamu na gayyatar mu da aka yi, muka zo muka ba da gudunmawa na tattauna game da rayuwarmu da kuma abubuwan da muka yi achievement da kuma abin da muke so mu yi. Muna godiya da wannan gidan rediyon da suka bamu wannan dama, Gidan talabishin ɗin nan da suka bamu wannan dama.
Gidan talabishin.
Sannan muna musu fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
To da shi ɗin da muka kasance muke kowa da kowa fatan alkhairi a madadin shugabancin gudanarwa ta Tozali TV ƙarƙashin jagorancin Mai Abubakar, sai ni Abdullahi Muhammad da na shirye shirin na gabatar a madadin abokan aiki su Adam Muktar da ya mana kan na'ura da kuma Musa Shehu. Nake cewa bi salama, sai ku biyo mu a wani makon domin jin mu da wani bakon.